Wanda suke muke gani a matsayin shugabanni a arewa, to ba su da tunanin haɗin kai, illa kawai kowannensu yunwar shugabanci yake da ita. Ma'ana, kowa so yake ya zama shugaba, ba za a iya ajiye buri ba akan buƙata ta ɓangare, buƙata ta addini, buƙata ta ƙasa. Bari in baka misali, a ce ka ɗauko Bafarawa a Sokoto, Bafarawa, Tambuwal, Magatakarda, ka tafi ka ɗauko Aliero a Kebbi, ka ɗauko Yarima Aliyu Gusau a Zamfara. A yanzu siyasa ta yanzu, ka ɗauko Shema Masari, duk da a jam'iyya ɗaya suke sun haɗe, amma ka ɗebo su. Ka zo Kaduna ka ɗauko Namadi Sambo, ka ɗauko Ahmed Maƙarfi, ka ɗauko waye, ka tafi ka zo Kano ka ɗau Aminu Wali, ka ɗau Kwankwaso, ka ɗau Shekarau, ka ɗau Ganduje. Ka tafi Jigawa ka ɗau Sule Lamiɗo, Saminu Badaru da sauransu. Ka je Borno ka ɗau Sas, ka ɗau Shettima, ka ɗau Zulum a siyasa ta yanzu nake haka. Ka je Yobe da shi gwamnan mai ci da kuma Gaidam wanda ya bashi. To duk in ka tattaro su ka ce a zo a haɗu, sai ga cewa kowa so yake a wannan haɗuwar a ce shi ne zai shugabanci tafiya. Da wanda suke soja ne, da wanda suke 'yan siyasa ne, da wanda suke 'yan kasuwa ne, sai ga cewa to in ba gobara ba ce ta taso mana kamar wannan ta bil na wannan, ko kuma wani abu ya taso, to ɗan arewa sai ya ga sai mun ga za a kashe mu gabaki ɗaya, to sai mu tayi gabaki ɗaya mai rigima da abin.
Honorable Mukhtar Abdulrazak Gora, a 'yan kwanakin nan babban kalubalen da yake fuskantar al'ummar Arewa ko kuma batun da ake tattaunawa shine sabuwar dokar haraji da aka ce za ta danne Arewa. A ɓangare guda, Arewan tana da jigajigan 'yan siyasa waɗanda suna da ƙarfin iko faɗa a ji a yankunansu da shiyoyin da suka fito, musamman ma jihohin da suka shugabanta. Ya kake ganin tasirin waɗannan mutane idan sun haɗa kai sun samar da shugabanci a tsakaninsu, kowa ya jingine dukkan wata buƙatarsa? Shin Arewan za ta samu shugabancin? Kuma in ta samu, za a iya samun gyaran da ake cewa an danne Arewa, musamman ma a wannan sabuwar doka ta haraji da ake shirin lalle sai an tabbatar da ita ta zama doka?
To, salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Watan ka kawo batu muhimmi na cewa ya za a yi mu 'yan arewa mu haɗu akan dukkan abin da ya taso a matsalolin ƙasa, wanda za mu duba mu ga ya arewa za ta kasance akan wannan abun, kuma ya Najeriya za ta kasance, domin ba magana ya arewa za ta kasance ba ne kawai, da ita kanta ɗorewar Najeriya, domin ba za mu yi abin da zai cutar kuma da maƙotanmu, misali 'yan uwanmu na kudu. Abin da yasa na ce muhimmiya ce, in ka duba abin da yake faruwa a yanzu, to sai ka iya cewa a yanzu mutum zai iya cewa bai ga hanyar da za a iya irin wannan zaman ba, saboda wanda suke muke gani a matsayin shugabanni a arewa, to ba su da tunanin haɗin kai, illa kawai kowannensu yunwar shugabanci yake da ita. Ma'ana, kowa so yake ya zama shugaba, ba za a iya ajiye buri ba akan buƙata ta ɓangare, buƙata ta addini, buƙata ta ƙasa. Bari in baka misali, da ka ji ana cewa G5 ko G7, wallahi ina cikin mutum biyu wanda muka samu Sule Lamiɗo na cewa ya magana da su Rimi su Ciroma su ajiye kwaɗayinsu a gefe.
A kafa jam'iyya mai ƙarfi wacce za ta kafa gwamnati. Idan ba haka ba suka yarda aka raba kawunansu, to ta zarce za a yi, zai wahala farar hula ya hau. Ciroma ya ajiye burinsa, Bamanga Tukur ya ajiye, Rimi ya ajiye, Sule Malla ya ajiye. Haka duk suka ajiye burinsu, suka haɗa kan Arewa a matsayin 'yan conservative su Ciroma da matsayin 'yan progressive su Rimi, su Sule Malla, su Gwani, suka tashi abu ɗaya, ita ce jam'iyyar PDP, kuma aka cimma nasara a kan wannan. To yanzu in na ce ma a ce ka ɗauko Bafarawa a Sokoto, Bafarawa, Tambuwal, Magatakarda, ka tafi ka ɗauko Aliero a Kebbi, ka ɗauko Yarima Aliyu Gusau a Zamfara. A yanzu siyasa ta yanzu ka ɗauko Shema, Masari, duk da a jam'iyya ɗaya suke sun haɗe, amma ka ɗebo su, ka zo Kaduna ka ɗauko Namadi Sambo, ka ɗauko Ahmed Makarfi, ka ɗauko waye, ka tafi ka zo Kano ka ɗau Aminu Wali, ka ɗau Kwankwaso, ka ɗau Shekarau, ka ɗau Ganduje, ka tafi Jigawa ka ɗau Sule Lamiɗo Saminu, Badaru da sauransu. Ka je Borno ka ɗau Sas, ka ɗau Shettima, ka ɗau Zulum a siyasa ta yanzu nake haka, ka je Yobe da shi gwamnan mai ci da kuma Gaidam wanda ya bashi. To duk ka tattaro su ka ce a zo a haɗu, sai ga cewa kowa so yake a wannan haɗuwar a ce shi ne zai shugabanci tafiya. Da wanda suke soja ne, da wanda suke 'yan siyasa ne, da wanda suke 'yan kasuwa ne, sai ga cewa to in ba gobara ba ce ta taso mana kamar wannan ta bil na wannan, ko kuma wani abu ya taso, to da arewa sai ya ga sai mun ga za a kashe mu ga baki ɗaya, to sai mu tayi ga baki ɗaya mai rigima da abin. Ba sai ga ka zo kun zauna a matsayin arewa, amma wani ya je can yana alaƙa da 'yan kudu. So kira a nan shine in ka fara daga nan Kano, kamar a radiyo in kana buɗewa, musamman filayen siyasa, akwai wasu wanda na sha'awar firarsu wanda za su ce in ba a haɗu Kwankwaso da Ganduje da Shekarau ba, Kano tana da matsala. Gaskiya ne. In ka ɗauki Jigawa, Sule Lamiɗo, Saminu, Badaru, duk inda aka je aka za kuma ko yaransu ba sa sukan juna sai Kano. Me yasa? Kuma Kano ita ke jagorancin tafiyar arewa. Wataƙila zan iya ce ma Kano ita 'yan arewa suke jira ta haɗa kanta ta shugabance su. Ai Rimi na ce ma da Sule suka je suka siyan musu da wannan idea ɗin, ko kuma suka ba su wannan tsarin suka karɓa, kuma aka zo aka kafa jam'iyya mai ƙarfi ta kafa gwamnati. Illa matsalar kawai da suka fuskanta, bayan mun kafa gwamnati wanne tsari za mu na riƙe jam'iyya? To an samu matsala a nan. Saboda kamar yadda ka faɗa, kira ne na cewa Kano, siyasar da muke a Kano akwai zalunci, suna zaluntar mu. Wanda muke gani suna shugabantar siyasar Kano, Kwankwaso, Ganduje, Shekarau, Aminu Wali. Akwai buƙatar su canja tunaninsu, su canja tunanin, saboda fiye da ake ba wani jihar da take da ƙarfin da za su shugabanci arewa fiye da Kano. Yawanci za a ga cewa ba wai na ce ya take da ƙarfin sai sun bi ta ba, a'a, yawanci za a ga duk abubuwan da za a Kano, a arewa ko a Najeriya, in ba mutanen Kano wanda aka yi sai ga ana ɗari-ɗari da wannan abun. Shi ne abin da nake nufi. Saboda haka haɗuwanmu ita ce ci gabanmu. A wani rubuce-rubuce na Usman Ɗan Fodio na cewa hanya guda ɗaya da mutane za su yi maganin matsalarsu ko kuma tursasawa shine su haɗa kansu. Wannan haɗin kan nasu shine kuma zai haɗa musu kan mutane.
Wanda shi zai ba su dama su yi maganin zaluntarsu da ake yi, ko duk wata manufa da ta zo su shigar da ita cikin sauƙi. Yana cewa the only guarantee against dictatorship and oppression is organized and mobilized people. So ba za ka iya ba sai ka haɗu. Na baya da kake cewa Sardauna, Sardauna kan arewa ya haɗa, ba Sokoto ba. Sardauna kan arewa ya haɗa, kuma ya nemi 'yan kudu su shigo su tafi tare da shi. 'Yan kudu maso kudu da 'yan kudu maso gabas Inyamurai suka haɗa shi, su Zik suka kawo gwamnatin tarayya. To yanzu mun kasa, ko ba za mu samu nasara ba sai mun cimma wannan tsarin na haɗin kai. Saboda haka kira ne ga wanda suke bin Kwankwaso da wanda suke bin Ganduje da wanda suke bin Shekaru da wanda suke bin Aminu Wali. Na ƙasan kamar mu a lokacin mu na ƙasa ne, lokacin da muka ba da wannan shawarar a 1997, 98, shekarar mu nawa? A wajen 27 ko da 8, shekara ta nawa? Muka yarda cewa duk wani abu a ajiye shi a zo a haɗu. Aka zauna, nan ga Aminu Ali, nan ga Rimi, nan ga Musa Gwadabe, ga Ɗangalan daga ɓangaren Taɓo. Wannan tunanin ba ma yi. Ka je ka karanta rigimar da aka yi ta NPN da PRP da kuma Taɓo da Santsi, amma duk suka ce sun yadda shi. Wace rigima kuke yi taku ta son zuciya ta neman kuɗi? Su da suka yi rigima ta neman ‘yanci, ta neman gyara. To kira na ga mutane, ba wai na ce ku banɗare musu ba, amma ku yi rigima da su akan a haɗa kai kamar yadda muka yi rigima aka samu haɗin kai. Idan ba a yi wannan ba, wannan bil ɗin ma ba na haɗin kan, wallahi sai ya wuce a shantale ka.
To kamar wannan bil ɗin da 'yan arewa suka yi ta kuka, su ma jihohin Inyamurai sun fara kokawa dangane da kamar yadda kuka 'yan arewa suka fito suka yi ta ƙalubalantar abin. Su ma sun ce gaskiya da sake akwai guraren da su ma zai cutar da yankin su na Inyamurai. Kana ganin haɗin kan arewan da kuka akan batun ya sa su ma suka hankalta kenan su zo su ga cewa an danne musu haƙƙi?
Yawwa, ai ka ga firar da muka yi ta baya, na ce ma akwai jihohi na Inyamurai da 'yan kudu maso kudu da kuma ita kanta kudu maso yamma da za su yi kuka. Wannan kukan da arewa ta yi, wannan jihohin dole sai sun biyo arewa, ita ce za ta ƙwace su. Saboda me? Saboda ta hango abubuwan da ba su yi mata ba. Bari in baka watan ko ita kanta Legas ɗin, in sun yi zurfin karance-karance za su iya gano wani abu ƙanƙani wanda suna ganin an zalunce su. Kaga za su kawo shi. Watan dokoki ne da ya zo su sama da guda 100 da wani abu ko 200 a kan harajin. Wasu sababbi ne, wasu sabunta su aka yi, aka ƙara harajin ko aka rage ko aka canja musu wata siffa. To kaga cewa ba za ka ce kai ɗaya ta shafa ba. Akwai lokacin da wasu daga kudu maso gabas ɗin Inyamurai suke cewa suna goyon bayan bil ɗin, dariya ne, na san zance suke, ba zai yiwu ba. Saboda an kawo shi ne can bai taɓa ka, nan ya taɓa ka. Amma mafi zalunci a kai shine da ake cajin VAT a matsayin inda aka yi abu, ba inda aka siya ba. Shi kuma VAT ana cajarsa ne inda aka siya. Kuma gabaki ɗaya 90, 80% na duk abin da aka yi a Legas, Oyo, Ogun, arewa ake kawo shi. Mu kuma ma wajen 80% na noman da muka yi kudu muke kaiwa, masana'antun suna markaɗawa, suna sarrafawa kuma su dawo mana da shi. Amma kullum sai ci ma zaune ne, kamar da wani abu maganar mu ta baya. In ka tara hanyar shiga kudu ka ce ba za a shiga da duk kayan gona ba, kamfanukan da suke kudu har na magani durƙushewa za su yi. A yanzu ba mu da kima. Da Bahaushe da kake maganar malam, malam ya to duk wanda yake ko mitin aka zauna da su Malam Aminu ko su Rimi, ɗan kudu tsoron mitin ɗin yake. To ya san duk abin da ya cogo za su caje shi ɗaya bayan ɗaya, ba kamar yanzu ba kawai sai a shigar da mutum saboda kai burinka Kana so kai takarar shugaban ƙasa, ba ka so kai abun da ka faɗi wata kai furici. Duk wanda yake neman takarar shugaban ƙasa a arewa daga ba sa so su yi furucin da zai ɓata ɗan kudu rai saboda suna neman ƙuri'arsa. To kuma sai mu kuma mu yarda dan kana neman ƙuri'arsa? Ba ga 'yan takarar wallahi sai haƙuri, suna so arewa ta ci gaba a samu wani ai cire da nema yake aka ce haƙuri. Wannan Bamanga Tukur nema yake aka ce haƙuri, Sulaiman nema yake, Rimi nema yake da aka ce su haƙuri. To kuma ku haƙuri a samu sabon hannu wanda za a sa, wanda za a kai kaci. Sabon hannun nan ko daga kudu ko daga arewa, maganar da ake yi wanda zai riƙe Najeriya mutane su amfana. Ai Bulala ya zo ya riƙe, da kuma ɗan arewa ya zo ya riƙe, sai zamanto an samu matsala. Shine ginshiƙin wannan rayuwar tamu da ta canja. A ce shinkafa tana 7,500, ta koma lokacin Buhari 60,000, 70,000. Musulunci ya zo da abubuwa, musulunci adalci yake nema.
To ciyaman, batu na ƙarfin ikon masu faɗa a ji, wato wakilai, kama daga sanatoci zuwa 'yan majalisun wakilai, daga yankin arewan kundan su ne suka fi yawa a zaurukan nan guda biyu na majalisa. Kuma waɗannan abubuwa su ne masu yin dokar nan su tabbatar da ko me ya zama doka a ƙasa a fara amfani da shi. Kana ganin yadadin a adadin su ya kai su hana dukkan wani abu da suke ganin zai cutar da arewa idan an zo da shi?
Majalisa? A'a, sosai ma. Ita zaman majalisa, ka daina la'akari da addini ɓangare. Akwai abin da za a zo da shi na musulmai ne. Za a ga wanda yake ba musulmi ba daga kudu, ba ɗan arewa ba, amma an yi wani abu za su ɗan arewa musulmi. Za ka samu daga kudu wanda ba musulmi ba yana rigimar yadda wannan abun da za a cutar da musulmai 'yan arewa bai faru ba a zaman majalisa. Saboda akwai abin da in ya zo a majalisa a fefe ake ajiya, me kukanka kaza ne, to in an yi kaza ya yi ma daidai, eh ya min daidai, in an yi kaza ya ma daidai, bai min daidai ba, me yasa? Saboda kaza da kaza. Shikenan, ba genin ne. Ka gane abin da yasa kullum nake cewa duk ɓangaren da ya fi yawan 'yan majalisu na tarayya to shi yake sarrafa majalisa. Kamar in ka je California a America, su suka fi yawan 'yan majalisar tarayya. So in an zo da majalisar tarayya sukan taka rawa fiye da kowace jiha. Hakan an zo majalisar tarayyar Najeriya, in ba ka zaɓi wanda ba san kansu ba, to arewa maso yamma ita ke da ƙarfin da za ta sarrafa komai da aka zo da shi, saboda mu 95 ne. Wasu ɓangaren ba su wuce ma 30 ko 40 ba. Masu yawa yawa yana ga kamar ko 50 ko 60.
95 daga wannan shiya daga cikin mutum 300 Da 60.
da 60. Eh, 95. Yawwa. Sannan in sun kamar da kamar da farko haɗin kai lokacin gali, sai mu samu mu in an zo za a yi abu, wani zubin mu 95 ɗin ko mu 90 muna goyon bayan wani. To idan muka zo muka tsaya haka, yan kudu maso kudu in sun kalle mu sai su haɗe su ce to wannan za mu bi, za a samu rinjaye. Amma mu je mu same su ma ga matsalar mu. In muka zo daga arewa maso gabas, su ne su Yobe, su Borno da su Bauchi, sai su ce dama tare muke da ku. Ta tsakiya su Filato, su Benue, su Niger, su ma sai su ce duk gida ɗaya ne. Can ina jin ko Yaraba ne suke rigima da ya waye gari cewa akwai matsala. Akwai wanda yake leader ɗinsa Olaitan, da yake babba ne yana da shekaru. In suka zo suka zauna sai ya ce to akwai matsala, ku je mu same shi ne zaman majalisa ba nan ba ka. So haka in suka haɗa kansu ba su da matsala. Kowanne zone yana yin meeting ɗinsa, akwai shugabansa. Kamar lokacin Maharo ma su shugabance mu. Wani zubin idan muka yi meeting muka zauna sai mu ce to shikenan, shi kuma Haro ma shi Akwai nasu da suke su uku, da na santaral, na tsakiya da na gabas za su haɗu. To wani zuwan sai su haɗa mu ga baki ɗaya matsayin arewa, mu haɗe kan mu tarkaki wancan rigima. To haɗin kan da ka faɗa shi ne mafita, amma 'yan majalisar da ake zaɓa, I'm sorry, ba ka zaɓar daka wanda za ka je ka tsaya ka san ka zaɓi mutane. Yanzu misali, bari in baka misali, ana rigima ta kashe-kashe a arewa maso yamma tamu kenan, Katsina, Zamfara, Sokoto. Ana rigima a arewa maso gabas, ita ce Borno, Yobe, waye da sauransu. Amma duk 'yan majalisar da muke zaɓa, ba ma zaɓa wanda wataƙila ko mutum biyu ko uku a Kano wanda sun taɓa soja babba ba ƙarami ba, ko ɗan sanda babba ba ƙarami ba, ko DSS. Ka fahimci abin da nake faɗa? Ko wani wanda ya riƙe famanan sakatare amma a harkar tsaro. To ya za an je ana tattauna wannan abun a harkar tsaro za mu gane me ya dame mu? Ka tura wanda ba su da tunani, ba su da ilimi da ƙwarewa a kan wannan.